Mun ga lokacin da a ƙasan nan ake ɗaga mutane a nuna zaɓensu kaman shine musulunci, ƙin zaɓensu kafirci. Kuma wannan mutanen sun yi, mun gani. Ko an yi zamanin da ake raba ababen zaɓe kamar yadda ake raba imani da kafirci. Gab ake da a ce in kana jam'iyya kaza kai ba musulmi ba ne. Duk an yi wannan masu ci da addini. Yanzu an yadda masu ci da addini ne mutanen nan ko? An yadda ci da addini suka yi.
Sosai.
Dan a wancan lokacin in ka faɗa ma masu ci da addini za ka faɗi sai ka rage murya. Kaga yanzu sai na ɗaga murya na faɗa saboda an gani. Yawwa. Yawwa. To, saboda haka yan uwa a kula, a kula. Kada mu bar su ci gaba da mana wasa da hankulanmu. Ka nutsu, ka gina zaɓe. Ni dai ban ce ka zaɓi wane ba, kuma ba zan ce ba. Ba zan ce ba. Abin da yasa ba zan ce ka zaɓi wane ba, ba na son in shaida da abin da ban da yaƙini a kansa. Kuma darussan da muka samu a rayuwa sun ishe mu. Darussan da muka wuto sun ishe mu. Inda da wanda ya isa mu hau, akwai wanda suka wuce wanda sun kai mutum ma saboda imanin shi da zaton alkhairin da ke tare da su, sun kai in aka ce ya hau turmi ma ya masu kamfen zai hau. Amma duk sun yi kuma an ga iyakan iyawansu da gajiyawansu. Allah ya saka masu da alkhairi cikin iyawansu, ya yafe masu gajiyawansu, kuma ya kawo waɗanda za su gyara abin da su suka kasa. Saboda haka yan uwa, don Allah a fita a yi zaɓe, kuma kada a yi faɗa ko gaba da kowa. Wallahi 'yan siyasan can abokan juna ne. Akwai wani mataki da an kai shi an wuce an daina gaba. Na duniya nake nufi. Kamar yadda a wilaya ma haka ne. Don haka a duniyance ma akwai waliyan duniya da sun kai wata mataki to gaba ta ƙare tsakaninsu. Saboda haka bai kamata kai ka zo kana faɗa da gaba da 'yan uwanka talakawa saboda mutanen da su abokai ne ba. A yau ɗin nan in suka ga ta ci a wannan fatin, wallahi za su tattara su aje su koma ɗayan. Ko gobe ba ruwansu, kuma dama a tare suke. In sun haɗu gaisawa suke su tafa, kila yanzu haka ma suna da inda suke haɗuwa tare. Saboda haka don Allah kada mu ruɗa kanmu saboda su, kada mu shigar da gaba da ƙiyayya tsakanin mazumunta, mu talakawa a tsakaninmu da juna, saboda waɗancan da su abokan juna ne. Saboda duniyarsu mu ɓata lahiranmu. Babu hikima a ciki. Ballantana kuma a kai ga zubar da jini. Abin da ake na bangan siyasa, sun tattara 'ya'yansu sun kulle a gidajensu. Ƙila ma in za a yi zaɓe za su tura 'ya'yan Turai, saboda kar a yi rikici ya rutsa da su, su ɗauki 'ya'yan wasu kuma su ba su ƙwaya da makami, suna gadinsu suna hauka. Wai kuma wannan kaɗai, kamar yadda muka sa faɗi, ya isa ya disqualifying ɗan takara. Wannan kaɗai. Domin daga cikin abin da ya sa muka zaɓe shi don ya kiyaye hankulan talakawansa, sai ya zama shi ke sayan ƙwaya da makami yana ba talakan, je kai hauka kai kisa saboda ni. Wannan kaɗai ya isa ya disqualifying ɗinsa. Wannan mutumin bai cancanci shugabanci ba. To amma rayuwa ce ake yi. Wajibin mu dai mu ta faɗa, mu ta faɗa. Har Allah ko Allah ya sa masu ganewa daga cikin waɗanda ake amfani da su a wancan haukan, ko Allah zai sa su gane. Su gane ba masoyinsu ba ne mutumin da zai danna kuɗi ya ɓoye shekara 4, yana ɓoye su a account ko a safe, yana jira ranan zaɓe ya fito ya ba su ɗan 500 ko 5,000, ya haɗa musu da ƙwaya da makami. Duk mutumin da ya maka haka maƙiyinka ne, wallahi tallahi in ya ga an kwantar da kai za a yanka, babu tabbas zai hana. Saboda haka kawai wannan irin mutanen da suke ma mutane irin wannan, to ya kamata in ba za ka iya shi kai mashi lahani da makamin ba, to ka ajiye masa makaminsa. Dan shi ya fi cancanta a yi wa lahani da wannan makamin da yake raba wa mutane.
Domin a je a yi daba, a yi banga, a zubar da jinin wasu saboda interest ɗinsa. Allah ya gyara mana.